To a ƙarshe dai abin ɓoye ya fito fili. Abin da wasu suka yi zargi, kamar da muka faɗa a fashin bakin da muka yi ɗazu game da lashe zaɓen jihar Osun da Adeleke yayi, cewa akwai wanda suka hasashen cewa wannan abin fa shiri ne, suke ganin Adeleke ko da na wata jam'iyya daban mai suna Accord Party, to amma yanayi ya nuna kamar da suka yi lissafi, suka yi nazari, suka yi hasashe, akwai haɗin baki tsakanin sa da gwamnatin APC. A taƙaice, gwamnatin APC ta sadaukar da ɗan jam'iyyarta, ta sallama ya faɗi domin Adeleke ci zaɓe, ba don kawai ba sai don wata yarjejeniya da suke zargin an yi tsakanin Bola Ahmed Tinubu da shi Adeleke. A taƙaice dai, bayan rufe asusun jihar Osun, ai Tinubu ya bada umarni da a buɗe. Ana ganin cewa kamar lokacin da Tinubu ya bada umarni a buɗe, dama an sasa santota akan zai mara wa Tinubu baya bayan ya ci zaɓe. To yanzu dai ba da jimawa ba daga sanar da ya ci zaɓe, ya fito ya jaddada goyon bayan sa ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu akan ya zarce, kamar yadda BBC sashen Hausa suka wallafa, kamar da kuke gani a gefe na, wato cewa ainihin Adeleke ɗin ya yaba gwamnatin Tinubu game da gwamnatin ta wajen tsayawa ta ga an yi zaɓe na gaskiya, ƙarshe kuma yana goyon bayan zarcewar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ba shakka bayyana cewa yana goyon bayan Tinubu ya zarce zai ba da wato abubuwa biyu ne, abu sakamako guda biyu ne. Sakamako na farko, za a iya kallon hakan ko zai ba da zato guda biyu. Zato na farko, za a iya kallon hakan a matsayin jin daɗin an masa adalci, wanda kuma wannan shine zahirin abin da yake nunawa. Zai iya yiwuwa kuma wani abu ne da aka shirya tun a baya, da aka zo ya gama yin nasa aikin, yanzu kuma zai biya bashin, zai biya farashin abin da ya yi, shine zai cika wa Tinubu alkawari na ya mara wa APC baya. To hakikanin gaskiya, idan har wannan haka ne, wannan yana nuna ƙwarewar Bola Ahmed Tinubu a siyasa. Bola Ahmed Tinubu a daga cikin dabarun siyasarsa bai yadda da riƙe maƙiyi a matsayin maƙiyi ba. Kullum Bola Ahmed Tinubu a lissafinsa shine wanda baya yin sai ya dawo shi. Kamar da sanayya da kasancewa da nawa ne, abin da Hausa ke cewa sabo da kaza baya hana a yanka ta. Ko kai waye, idan ka bi ta kan manufofin siyasa sai na iya bi ta kanka, kamar yadda ya wa El Rufa'i. Ala ayyi halin, Bola Ahmed Tinubu ƙwararren ɗan siyasa ne da 'yan siyasa na jam'iyyun adawa da suke so su ga sun kifar da jam'iyyar APC ba za su taɓa nasarar kifar da shi ba, sai dai da wani ikon Allah, sai kuma wani ƙarfan haɗin kai wanda kuma zai wahala a tsakaninsu, domin lissafi ya nuna Tinubu ya fi su iya lissafin siyasa, ya fi su iya lissafi na a tara, a kwashe, a ɗebe, a fidda, a shigar, duk ya fi su wannan lissafin. Domin wanda ya shirya wannan, ana ganin shine ya shirya tun a farko abin da ya faru a jihar Kano. Ƙarshe ana ganin kamar sai Kwankwaso yayi aka ba ƙuri'a Atiku matsala, misali ne za a ƙyale ko a mara wa Abba Gida Gida ya ci zaɓe. Wanda sun kalli rabo kan Abba da Kwankwaso a ƙarshe da koma Abba gidan Tinubu ya koma APC, mutane suna kallon hakan a matsayin kawai shiri ne, ba sa kallon rikicinsa da Kwankwaso a matsayin wato rikici na gaske, kamar cikawa Tinubu alkawarin da aka yi masa ne, ko kuma a sake sabon aiki ne na yi wa Bola Ahmed Tinubu bayan aikin da aka yi masa a wancan karo. Wannan fa ina faɗi daidai da abin da wasu suke hasashe ne, ba ina nufin ra'ayina bane. To kuma dai menene, mutane sukan yi hasashe, ga yanzu ma dai gashi nan ta faru, sai ga abin da suka yi hasashen ya zo ya faru. Ban taba zato ba abin da suka faɗi alamu za su nuna haka ne, sai gashi ya faru. Magana Adeleke cewa yana goyon bayan zarce Bola Ahmed Tinubu tana fassara mana abin da ake ɓoyewa. Don haka zargi ya ƙara ƙarfafa cewa yarjejeniya aka yi, ya bi shikenan sai a zaɓi na gaskiya, kuma ƙarshe an yi, ko kuma ya bi, domin ita kanta ƙuri'a da tazarar da aka bada, kowa zai iya mamakin a ce tazarar 66,202, ba shakka ba ƙaramar tazara ba ce. Akwai wani lissafi da wataƙila aka yi. To wannan duk zai ƙara kashe gwiwa 'yan ƙasa kuma ta fuskar su daina ji a ransu cewa in sun yi zaɓe za a yi musu adalci, suna ganin zaɓe naɗi ne kawai. In har wannan abin ya tabbata, zai ƙara kashe gwiwar mutane da fidda rai game da adalci a dimokuraɗiyya. Talaka zai ƙara jin ƙyamatar ya je shara zafin rana, ya je ya ɓata lokacinsa, ya yini yana kaɗa ƙuri'a, domin abin nema yake zama rubutu. In fa wannan zargin da ake yi ko wannan abin da aka yi hasashe ya tabbata, domin cewarsa ya yaba gwamnatin tarayya game da ƙoƙarin da ta yi, ko ya goya wa Bola Ahmed Tinubu baya akan ya zarce, ba zai tabbatar da hakan ba idan aka duba cewa ya yi ƙirarin an masa adalci. Idan jin daɗin an masa adalci ne sai faɗa, wani abu ne daban. Kuma zai iya ɗaukar ma'anar magana ta siyasa tare da cewa baya goyi bayan Tinubu, zai iya faɗi saboda daɗin ya zarce da an masa adalci. Da haka ba za a yanke ba, amma dai zato mafi ƙarfi shine akwai wata shiryayya a ƙasa, kuma ƙarshe sakamakonta ya fito a yanzu. To da wannan zan ce talakan Najeriya in zai dage, ya dage, ya yi addu'a, ya kuma yi fatan Allah ka masa sauyi. Najeriya gyaruwar ta abu ne mai matuƙar wahala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya cece mu, ya ba mu mafita a dai wannan tsarin demokuraɗiyya wanda yake cike da ƙarya da yaudara da wasa da hankalin mutane. Magana ta gaskiya, akwai Wato tufka da warwara. Wannan kuma a demokuraɗiyyar Najeriya, amma demokuraɗiyya a duniya ana yin ta da haƙƙinta, kuma muna ganin yadda take da tasiri. Shugaban da yake ganin ba a isa ba, da ƙuri'a ana iya nuna masa an isa. Da yake ganin ya isa, da ƙuri'a ana iya nuna masa shi ɗin ne bai isa ba. Ya aka yi wa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen Amurka na shekarar 2022? Ya aka yi masa wannan Donald Trump? Ya aka yi masa a lokacin da Trump yake ganin ba wanda ya isa, ya kuna, yana ganin dole ya zarce a wa'adi na biyu? A lokacin Biden ya zo ya kifar da shi da ƙuri'ar Amurkawa. Saboda me? Ƙasashen duniya suna demokuraɗiyya a matsayinta na demokuraɗiyya, suna fifita 'yanci akan abin da za a ba su, suna fifita 'yanci akan ita kanta kujerar mulkin. To amma mu, tun daga kan 'yan takara har talakawan, magana ta gaskiya, ba 'yancin ƙasa ne ya dame mu ba. Abin da ya dame mu, me za mu karɓa? Me za mu karɓa? Wannan shine dalilin da yasa ƙasar mu take shan wahala. To Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na ƙwararren ɗan siyasa da ya lissafa 'yan Najeriya ga cewa matsalar su ta mulki da kuɗi ce, to gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bata kafa ba sai da ya gama yin wannan lissafin. Kuma ban ga laifinsa akan haka ba. Abin da sa ce ban ga laifinsa ba, shin a addini ma ya aka nuna mutum? Addinin mu ya riga ya nuna mana hanyar da zaka siyi mutane, ka kyautata musu. Ba ku ga cewa ma a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarta mu da ka kyautata wanda ya munanta maka? Allah yana cewa wala, wato wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Da su kyautatawa da munana ba za su daidaita ba. Ka kyautata wanda akwai tsakaninka da shi akwai adawa, sai ya zamanto wani kamar wani mataimakin ka ne, masoyi, makusanci, mataimaki, masoyi, ta dalilin me? Kyautata masa. Shi yasa babu wata hanya da zaka kashe wutar mai ma hasada, ka canja ra'ayin maki galibi irin yi masa kyautai. To da haka ban ga laifin Bola Ahmed Tinubu ba a matsayinsa na ɗan siyasa, tunda wannan shine lissafinsa. Amma waɗanda nake ganin laifi, waɗanda suke ƙyale manufofinsu suke da a siye su, da kuma ina ada da manufar da ta sa yake haka. Inda a ce Bola Ahmed Tinubu yana bin dukkan wasu dabaru na siyasa dan ya zarce, kashe jam'iyyun adawa dan ya zarce, amma kuma a ƙasa zai ƙoƙari gina gwamnatinsa da adalcin da talaka za su gamsu, ai ba buƙatar sai ya kashe wata jam'iyyar adawa. Talaka da kansu za su kashe ta, ba za su zaɓe ta ba. Talakan Najeriya ba matsalarsa ba ne shugaban ƙasa ya zarce mulkin shekara 100. In dai talaka zai ci ya ƙoshi, in dai talaka zai walwala, ya tafi inda yake so cikin aminci da tsaro, ba banditiri, ba Boko Haram, talaka zai sai abu da sauƙi, talaka zai ɗauki kuɗi ɗan kaɗan a bashi abubuwa masu yawa, zai je gidan mai ya faka motarsa ko mashin ɗinsa, a zuba masa litocin mai da yawa, ya ɗauki kuɗi ɗan kaɗan ya ba da. To a irin wannan, ba da in ma ci aka an daina zaɓe, Tinubu ne zai ta mulki, talaka bai damu ba. Talaka kawai adalci yake nema. Da haka ba adawa muke da ci gaban gwamnatin Tinubu ba. Abin da muke da adawa da shi shine ya kasance gwamnatin ta ƙin abin da ya dace. Kyautuwa a ce yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take da dabarun wanzuwa akan mulki da dabarun kifar da 'yan adawa, to kamata kuma ta yi wayo mafi kyau, shine me? Wayan yin adalci ga talakawa. Idan wayanka a matsayinka na ɗan siyasa shine kawai wayanka na ya za ka ci zaɓe ne, baka da wayan ya za a yi kai wa talakawa adalcin da za su gamsu mulkin ka gaskiya ne, mulkin ka ya musu rana, to kai wayan banza kenan. Wayo na gaske, wayo na mutunci, na kima, shine wayan da zaka haɗa biyan: kana da dabarun wanzuwa akan mulki, kana kuma da dabarun kyautatawa da sauke nauyin amana. Saboda ai idan ba wannan duniya akwai kiyama. Duk wanda yake zaton zai mulki na shekara 10, shekara 20, shekara 30, dudu kai shekara 100, ko Fir'auna ai ya tafi. To da zarar an ciran kai zai na Buhari, ana cire ran shugaba ko wanda ake mulka, duka kowa fa aikinsa ya tsaya, sai hisabi. Magana ce ta a zaunar da kai a maka tambaya game da mutanen da ka mulka. A ɗaure za a zo da kai a maka tambayoyi game da mutanen da ka mulka da haƙoƙonsu. In ya kasance su na Umar ibn al-Khattab radiyallahu an yana gyara hanyar da raƙumi yake wucewa, burtali inda dabbobi suke wucewa yana gyarawa, yana ciko, ya ce yana jin tsoron kada wani raƙumi ya tuntuɓe. Ra'al kiyama Allah ya tambaye shi, me yasa baka gyara masa hanyar sa ba? Ya ga rauni a jikin raƙumi, ya je yana taɓa wajen raunin, yana cewa kai co, yana jin tsoro ra'al kiyama Allah ya tambaye shi, me yasa bai gyara raƙumi hanya ba har ta kai ga ya hatsari, ya ji rauni ranar gobe alƙiyama? Sannan Umar yana ɗauka abinci ya kai gidan tsofaffi, talakawa, marasa lafiya da dare. Yana kewaya cikin dare ya ji masu koke dan ya ji korafin su ya gyara, in kuskure ne a ɓangaren sai ya gyara, in wata matsala suke da ita a biya musu, a kyautata musu. To idan ya kasance haka shugabanni za su zama, wa zai damu dan kana ta mulki? Ba wanda yake kinka, ba wanda yake son wani dan shi ne shi, in ba 'ya'yan wannan din da abokansa da waɗanda cin mulkin wannan din su za su amfana da wani abu ba. In dai ba wa'annan ba, mu ba wani abu da muke amfana da wata gwamnati sama da abin da gwamnatin za ta yi mana na adalci da gaskiya, ta zo ta gina ƙasar mu, ta haɓaka tattalin arzikin mu, ta samu mana da tsaro. Dama fa wannan shine abin da muke hari. To da gwamnati za ta gyara ta yi wannan, ko da ta zarce, ba za mu yi adawa da hakan ba.
Amma gwamnati ta matsa ta zarce, kuma ƙarshe a ga wahala mai kwanta sauƙi sai ta ƙaru. Tsakani da Allah, ina adalci ga talaka? Me amfanin ka dage sai ka mulki mutumin da ka san ba za ka yi mai adalci ba? Saboda haka in ba duniya fa akwai kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.